Galibin malamin sunna da kuka gani a ƙasar nan, wallahi ko ba a ƙasar nan ba, zai yi wahala wani malamin sunna da wani bai taɓa sa wani boka ko wani matsafi akan a yi masa wani abu na sihiri ba. Zai yi wahala. Amma wa ke kare su? Shi yasa tun annabawa zaka je annabi ya daki ƙirji ya ce fakiduni jami'an thumma la tunzirun, dukkan ku ku taru ku mun abun da kuka ga dama, kuma ya koma ya je ya kwanta. Ai ya san za su iya, amma Allah ba zai ba su dama ba. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah ba zai kiyaye ka. Sai kuma wato hanya ta biyu ta magance shi shine yadda kai za ka yi wiqayatun nafs, ka kiyaye kanka daga wannan haɗarin. Hanyoyin neman kiyaye kai da tsaro daga irin waɗannan suna da yawa, amma ga manya-manya guda huɗu daga cikinsu. Na farko shine tawakkali ga Allah. Dogaro ga Allah yana sa kowane ya yi nufin ya cutar da kai, sai Allah ya kare ka. Saboda Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isan masa. Shi yasa in ka dogara ga Allah ka je kai baccin ka. Abin da yasa na ce wannan shine wanda bai dogara ga Allah ba fa in yana neman maganin boka sai je wajen wani bokan kuma sai ce a bani maganin tsarin kai. A'a, daga wa? Shi ma ya je neman a tsare shi, amma boka ne yake so ya tsare shi daga wani bokan. To in aka samu bokan da ya fi bokan ka, kai ba ka san ba za a yi daidai ba. Don haka dole ka nemi daga wanda ya fi kowa girma da ƙarfi, shine ubangijin da komai yake hannunsa, biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Don haka mu dogara ga Allah, sannan mu je mataki na biyu. Mataki na biyu shine ka zama mutumin kirki a addinance. Wallahi duk wannan abin da kuka ji na faɗa ɗin nan galibi baya yin tasiri akan mutane sai masu rauni. Bari gaya muku wani abu ku ji. Galibin malamin sunna da kuka gani a ƙasar nan, wallahi ko ba a ƙasar nan ba, zai yi wahala wani malamin sunna da wani bai taɓa sa wani boka ko wani matsafi akan a yi masa wani abu na sihiri ba. Zai yi wahala. Amma wa ke kare su? Shi yasa tun annabawa zaka je annabi ya daki ƙirji ya ce fakiduni jami'an thumma la tunzirun, dukkan ku ku taru ku mun abun da kuka ga dama, kuma ya koma ya je ya kwanta. Ai ya san za su iya, amma Allah ba zai ba su dama ba. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah ba zai kiyaye ka. Duk wanda yake sauraron kaset kaset na Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da gafara, zai ji yadda yake yawan maganganu akan kalubalen da ya samu zamansa a Maiduguri na yawan yasin da tsafe-tsafen da ake tura masa. Da wanda wani zai zo ya bashi labari ya ce ka wannan ka cika tsawon kwana, saboda sun ya san abin da suka yi masa, amma a ƙarshe daga babu mutum zai zo ya sauka ba ya zo ya fara sauraron sa ya zama almajirinsa. Don haka idan ka ji tsoron Allah ka kiyaye Allah, wallahi Allah zai kiyaye ka da duk sharrin wannan abu. Shi yasa duk sai ka ji ya kama awam ko ya kama 'yan siyasa ko ya kama, amma malamin addini na sunna wallahi su je su yi ba za a ji tsoron su ba, kuma ba abin da zai same mu sai Allah. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Don haka kar kowa ya ji tsoron su, ya ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah ka kiyaye Allah, to ka tsira daga wannan abin. Mafita ta uku daga cikin samun kare kai shine yawan addu'a da neman tsari a wurin Allah. Wannan kuma yana da yawa. Karanta ayatul kursi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa zai sa Allah ya kawo mala'ika ya gadin ka har ka farka in ka kwanta da daddare, ba wanda ya isa ya zo ya taba ka. Kuma galibin sharri na tsafi da sihiri da bokanci ana tsara shi cikin dare ne. An fahimta ko? Galibi a cikin dare ake yi.
Shi yasa Allah ya ce wa min sharri ghasiqin idza waqab, saboda a cikin dare ake shiryawa. Don haka mutum yana buƙatar ya karanta Ayatul Kursi kullum kafin ya kwanta. Ayatul Kursi bayan kowace sallar farilla. Sannan yana daga ciki karanta ayoyi biyu ƙarshe na Suratul Baqara da daddare kafin mutum ya kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su kafa tahu sun ishe shi kawai. Ya je ya kwanta abin shi, sun ishe shi kariya. Amanar Rasulu zuwa ƙarshe. Yana daga cikin karanta Suratul Baqara ɗin gaba ɗayanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shaiɗanin da zai shiga gidan da ake karanta Suratul Baqara. Kuma duk in an zo tsafi ko sihiri ai ko bokanci, in an turo aljani ake sa ya zo ya zartar da abin. To in ya zo gidanka sai ya ce kai ba wurin shiga, sai ya koma. Saboda ana karanta Suratul Baqara. Ka riƙa karantawa, ka riƙa sa matarka ta karanta, ka riƙa sa ƴaƴanka suna karantawa, a riƙa sawa a sauti ana cinsa. Yana daga ciki kuma karanta al-mu'awwidhatan, kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas. Wannan kun sani ana karanta shi bayan kowace sallar farilla, ana karanta shi kuma da daddare kafin a kwanta. Wannan duka saboda neman kariya ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sharrin masu sihiri saboda waɗannan surori da ya karanta. Yana daga cikin addu'o'in da muka san ana yi na azkarul yawmi, azkarus sabahi wal masa, zikirorin da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim guda uku da safe da marece, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq guda uku da safe da marece, hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim guda bakwai da safe da marece da sauransu. Waɗannan duk addu'o'i ne da ka sani waɗanda suke zama kariya. Yin addu'a wajen shiga banɗaki, duk wanda yana cikin abin da ke raba ka daga sharrin shaiɗanu. Wannan shine mataki na uku na neman kariya. Mataki na huɗu na neman kariya shine ɗaukan ihtiyaɗi, ɗaukan matakin da zai sa kar ma abun ya faru da kai. Wannan matakan suna da yawa. Daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi duk wanda ya ci dabinon ajuwa guda bakwai, to a ranar sihiri ba zai taɓa iya kama shi ba. To malamai suka ce ko da baka samu ajuwa ba, dabino kawai magani ne, in akwai shi a cikin jininka to shaidani da aka turo da abu ba zai iya shiga jikinka ba. Ina fata an gane, saboda ba dole ne kowa ya samu ajuwa ba. Don haka kowane irin dabino in dai ka ci, musamman wannan na faɗa ne ya zama kamar wato laƙani ne na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake jin tsoron a ƴan waɗansu kwanaki ana iya masa sihiri. Don haka ƴan siyasa ku yi amfani da wannan. Wanda duk ya san yana siyasa a cikin waɗannan kwanaki kuma ya san shi na Allah ne, amma wannan laƙani na bayarwa ahlus sunna ne kaɗai. Duk ɗan siyasan da ya san shi ɗan biɗa ne, ni ban da shi. Duk wanda ya san kuma dama shi mushriki ne, yana zuwa ya je ya yi shirmensa, wannan ko yayi ma ba zai masa amfani ba. Amma in dai ka dogara ga Allah kuma kai ahlus sunna ne, an ce za a maka ka, wallahi kar ka ji tsoron komi, ka riƙe abubuwan da muka faɗa nan, ka karanta waɗannan abubuwan da muka faɗa na azkar. Sannan kullum da safe ko ranar zaɓe ta zo ko za a je campaign ko wallahi ci dabino kafa bakwai, kowane munafiki haka zai ganka, wallahi kuma haka zai barka. Sannan yana daga cikin abin da yake ƙara taimako wajen kare mutum shine wato mutum ya kare ‘ya'yansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum da safe yakan ɗora hannunsa akan jikokinsa ya musu addu'ar kariya daga irin waɗannan abubuwa. Don haka ka ɗora hannunka akan ‘ya'yanka ƙanana waɗanda ba za su, waɗanda za su iya wannan abubuwan da kai su ma su riƙa yi. Shi yasa duk yaran da suke zuwa Islamiyya za ga an koya musu wannan azkar ɗin, zaunar da su ka ce su yi da safe. Da matanka waɗanda ba su kai ba, ba za su iya ba, ɗora hannunka akan goshinsa ko goshinta ko goshinsu, ka haɗa su duka a lokaci ɗaya ka yi u'iduka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Idan yaro namiji ne, in mace ce u'iduki, idan su biyu ne u'idukuma, idan suna da yawa u'idukum. Ko sau ɗaya ka musu duka, ba dole sai ka yi wa kowa ba. Ko ita uwa Yara suna tashi daga bacci sai ta ɗora ta yi musu, shikenan ya wadatar. Duk wanda ta je Islamiyya ta san wannan, ba dole sai ka yi da kanka ba, ko lokacin da baka nan za ta yi. Don haka wanda yana cikin matakin kariya ta yadda 'ya'yanka da yardar Allah ba za a sace su a yi musu tsafi ba ko a yi tsafi da su. Sannan yana daga cikin kariya shine ka kare gidanka. Kare gidanka bayan karanta Suratul Baqara a cikin gida, kar ka yi abin da zai sa shedanu su ji suna son shiga gidanka. Galibi gidajen da ake kallon batsa da kallon kaɗe-kaɗe yana sa shedanu su ji suna son shiga, saboda suna son wannan abu. Shi yasa aka kira shi mazamiru shaitan. Ko suna wucewa suka ji ana irin wannan, za su zauna su ma su ɗai. To in suka ga wani abu ya musu, sai su taɓa. Ina fata an fahimta. Sannan yana daga ciki kuma saka hotuna a sama, musamman waɗanda ake makalawa a jikin bango. Yana daga cikin abin da malamai suke hazzarawa cewa shedan yana son shiga cikin gidajen da akwai hotuna waɗanda aka makala su a sama. Waɗansu malamai suka ce ma'anarsa shine hoto wanda aka zana. An gane portrait ɗin mutum wanda aka zana da hannu. Waɗansu malamai suka ce wanda aka yi mutum mutumi mai inuwa. Amma ni a fahimta ta, kowane iri ne ka guje shi saboda halin da ake ciki a yanzu, tunda cire shi ba zai rage maka komai ba. Ina fata an fahimta. Haka kuma kare a cikin gida, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi sura fi kalbin wala sura. Duk gidan da akwai karnuka, in ne karen ba na dalili na shari'a ba ne wanda shari'a ta yadda ajiye shi, to mala'ika ba sa shiga. Ya zama gidan mai kenan, shedanu za su ta shiga kenan. Amma in babu wannan, to mala'iku za su shiga. In kuwa akwai mala'iku a gidan, to aljani ba zai zo ya shiga ba, shi kuma zai ce nan ba gidan zama ba ne, saboda ba sa haɗuwa a wuri guda. An fahimci hikima? To waɗannan abubuwa guda uku, guda huɗu da na faɗa su ne abubuwa na matakai, tun daga karan kanka zuwa iyalanka zuwa kuma gidanka. Abin da zan faɗa na ƙarshe wanda akai zan ƙarƙare shine a ta yaya ne ake gane matsafa da kuma ta yaya ake gane bokaye. So da yana cikin abin da yake damun mutane da yawa, sai a ce ai malami ne, ai malami ne, istihara ma ya ce zai mun da sauransu. Mutane da yawa suna zuwa wurin bokaye, su ba su sani ba, sun ɗauka malamai ne. Wasu kuma wallahi za su ɗauki irin wannan ma su naɗa shi liman, ba su sani ba, kuma sun san yana irin wannan abu, amma shi ne limamin su. Kaga kuma faɗa a can shi kafiri ne, su kuma suna bin kafiri sallah, ba sani ba. Haka bari ku je alamomin da ake gane mutum boka ne. Na farko, duk mutumin da idan an je wurinsa ana neman wani abu yana yawan tambayan a bashi suna. In ka ce ina nema a yi mun addu'a akan wani abu kaza, ai addu'a kan in za ka faɗi, in za ka yi addu'a, ai ba sai ka ce a baka, sai ce a bani sunan mutum da sunan mahaifiyarsa. Yawanci ba sa tambayan uba, uwa ake tambaya don ita ce tabbas. An gane ko? A ce meye sunansa, meye sunan mahaifiyarsa. To galibi duk wanda yake tambayan irin wannan akwai alamun tambaya a kansa. Ban ce boka ba ne, amma akwai abun tambaya a kansa. Alama ta biyu ita ce idan ya ce a kawo masa wani abu na wani, ko a kawo riga, ko a kawo takalmi, ko a kawo cokalin da yake cin abinci da shi, ko a kawo moɗar da yake sha, ko a kawo wani abu nasa da yake amfani da shi yana taɓawa ko yana taɓa jikinsa, yana daga cikin alamomin boka. Yana daga cikin alamomin boka shi da mutum ka zo ya fara baka labari akan karan kanka kai. Kana zuwa sai ce maka ai abu kaza ne ya kawo ka. Yaya abu kazan nan, yaya kaza kaza, yanzu shekarunka kaza da kwana kaza. A'a, to shi yana maka haka don ya ja kasuwa ne. Kana jin haka kai kuma kaga zaka faɗi komi. To amma gaskiyar zance shine aljaninsa ne ya zo ya gaya masa. Ba ta inda ya san wannan abu bai da falalan komi a kanka, wallahi ka ma fi shi ilimi. Sannan abu na uku, abu na gaba da yake sa a iya gane alamomi na bokaye Shine suna rubuce-rubucen waɗansu abubuwa da zaka ga baka iya ganewa. Daga batun a ce a rubuta abu a allo a sha. Ai duk wanda ya ce maka zai rubuta maka abu a allo, in ya zo da zai rubuta maka Fatiha, kana ganin ta, ai kowa san Fatiha, sai ya ce wanke ka sha. Amma wannan sai ga ya rubuta maka wani abu mai kamar wata, wani ya rubuta maka wata alama, ko rubuta maka nun mai ɗa, sai ya sa wani abu, sai ya sa ɗigo uku. Me nun mai ɗa kuma? Me nun ara mai ɗigo uku? Ka san wannan akwai wani abu. Ko kaga an sa minjaye sai a yi abun ta sama, ko a irin wannan alamomi rumuz ne waɗanda bokaye suke amfani da su tun zamanin da. Idan kuka lura da abubuwan da ake ciro su yanzu, archaeologists suke iya cirowa daga cikin traces ɗin history Egyptian civilization na da, za ku ga suna samu wani abu da a jikin bango za ku ga wasu alaman abu, kaga wani abu kamar haka, sai ga hoton kamar mai kama da doki, mai kama da waye, mai kama da mashi, wani abu yayi haka. To wannan rumuz ne na harkar bokanci tun na zamanin da. To kuma wasu suna aiki har yanzu. To wani za a rubuta akan allo sai a baka, sai a ce ka wanke abu kaza da shi, ko ka je ka zuba a inda abu kaza, ko a sha, ko a sa masa abinci. To wannan mutum boka ne. Ina fata an fahimci wannan. Sannan yana daga cikin alamomin da ake gane boka shine ka ji ya baka offer akan me kake so a yi masa. Ai yanzu ni in ka zo ka same ni ka ce, "Malam, wani ya cutar da ni, wani ya yi kaza," zan ce maka zan yi maka addu'a. Iya abin da zan iya maka kenan. Ko in na tabbatar da cewa, misali wani ya turo maka takarda ya ce maka za mu zo maka fashi, sai in ce maka je wajen hukuma ka yi kaza. In mutum da gaskiya ne kenan, ko in ce ina taya ka da addu'a, Allah ya raba ka da shi. Amma wani ya ce maka me kake so a masa, ina da ikon yi wa wani wani abu ne? Yana daga cikin alamar da ake ganewa shine ya faɗi maka wani abu mai wahala ya ce maka ka yi. Ya faɗi bishiyar da ba a san kaucinta ba sai ce a ja kawo kaucinta. Ya faɗi dabbar da ba a iya gane ta ina ƙafarta yake balle kanta, kuma ya ce maka ka kawo harshenta. Ta yaya za ka yi ka kawo wannan? To in ka ji alamu irin na faɗar abun da ba shi ne ba, yana daga cikin alamomi na boka. Yana daga cikin alamomin gane boka shine ya ce maka a je a yanka dabba iri kaza, ko guda kaza, ko a wuri kaza. Ina fata an fahimta. Ko a je a binne abu kaza a wuri kaza, ko ka je ka tona abu kaza ka haƙa ka sa abu kaza, ko ga wannan abun amma kar ka yi amfani da shi sai a lokaci kaza, ka bari sai a farin.